Dangane da turka-turka da kuma yaƙe-yaƙe da fitintunu da rigingimu da suke ta faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ake alaƙanta su mafi yawancinsu da kutse da kuma tsoma baki da Amurka take yi a yankin Gabas ta Tsakiya. To a yau za mu duba manufofi da muradan Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya ɗin, mu kalle su ta fuskar tarihi da kuma fuskar yadda suke da yadda Amurkan take iya aiwatar da su da kuma yadda take amfani da su wajen cimma burikanta. Manyan manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya dai suna da alaƙa da abubuwa kusan guda uku. Na farko, Gabas ta Tsakiya ta kasance yanki ne mai albarkatun ƙasa, musamman abin da ya shafi makamashi na man fetur da gas. Saboda haka ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya mafi yawancinsu suna da wannan arziki, wanda ita kuma Amurka tana da kwalafaci sosai akan waɗannan ma'adanai. Don haka duk inda ake da waɗannan ma'adanai, Amurka takan zuba ido, takan kuma tsoma bakinta da hannuwanta domin ta ga an yi da ita a waɗannan cin gajiyar albarkatun ƙasa. Na biyu, yankin Gabas ta Tsakiya ya kasance yanki ne mai matuƙar tarihi wanda yake da muhimmanci a al'ada da wayewar kan duniya. Saboda haka ko a Musulunci in muka duba, za mu ga mafi yawancin annabawa a yankin Gabas ta Tsakiya Allah ya halicce su, a nan kuma suka rayu. Duk wani abu na addinai, ba ma na Musulunci ba, na Kiristanci, duk daga nan ya samo asali da na Yahudanci. Saboda haka za a iya cewa yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne wato kamar cibiyar duniya. Na uku kuma, yankin Gabas ta Tsakiya shi yana yanki ne a tsakiyar kusan duniya, kamar yadda Bature ya kira strategic location. Saboda haka Gabas ta Tsakiya tana tsakiyar duniya. Duk wani shige da fice, musamman abin da ya shafi shige da ficen jiragen ruwa na harkar kasuwanci da sauran harkar tsaro na soji, duk suka ratsa ta yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka ƙasar Amurka ta ga wannan yanki a matsayin wani yanki wanda idan ta dasa tasirinta ya zama na ita ce uwa da makarbiya a yankin, to lallai duniya za ta zama a hannunta. Don hakan Amurka ta faɗa ga wannan yanki. To mu duba tarihi. Asalin manufofin Amurka a Gabas ta Tsakiya na da alaƙa da bayan yaƙin duniya na biyu, wato Second World War, lokacin da Amurka ta bayyana a matsayin babbar ƙasa mai ƙarfi a duniya tare da maye gurbin uwar gijiyarta ƙasar Birtaniya, wato Ingila da Faransa, a matsayin manyan ƙasashe masu tasiri a yankin. Wato a tarihi idan muka duba, bayan yaƙin duniya na biyu, manyan ƙasashe wanda ake ji da su na Ingila da Faransa da sauran wasu ƙasashe irin su Jamus duk sun kwanta dama, sun zama na ba su ba ne. To a wannan lokaci Amurka kuma ta bayyana a matsayin world super power, wato babbar ƙasa mafi tasiri da ƙarfi a duniya. A wani ɓangaren kuma da wato ƙasar daular Rasha ta Soviet Union, wato ƙasar gurguzu ta Soviet Union, wadda ta zama ita ma wadda ta yi kafaɗa da kafaɗa a Amurka wajen tasiri da ƙarfi bayan yaƙin duniya na biyu, wanda hakan har ya janyo wato yaƙin cacar baka da ake kira Cold War, wanda aka raba duniya gida biyu: wasu ƙasashe suna goyon bayan Amurka, wasu ƙasashe suna goyon bayan daular Soviet ta Rasha. To idan muka duba kuma muka ƙara duba wannan yanayi, za mu ga wato akwai wani taro da ya gudana a shekara ta 1945 tsakanin shugaban ƙasar Amurka Franklin Roosevelt da sarkin Saudi Arabia, wato Sarki Abdulaziz Dan Saud, akan jirgin ruwan USS Quincy. Wannan zama da aka ya zama ginshiƙi wajen kafa dangantakar dabaru tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Saudi Arabia bisa tsaron man fetur da haɗin gwiwar siyasa. Wannan lokaci kuma ya zo da lokacin da aka fara yaƙin cacar baki, kamar yadda muka faɗa muku, tsakanin Amurka da Rasha, inda shugabannin Amurka suka riƙa kallon Gabas ta Tsakiya ta fuskar manufar kange yaduwar gurguzu, kamar yadda George F. Kennan ya bayyana ka'idar containment da suke faɗa a matsayinsu na masana alaƙar duniya. To wannan tattauna da aka yi tsakanin shugaban Amurka Roosevelt da Sarki Abdulaziz na Saudi Arabia yana ɗaya daga cikin farkon kafa ɗan ba da Amurka ta yi na ƙulla yarjejeniya da yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka ne bayan yaƙin duniya na biyu wannan yarjejeniya ta Amurka da Saudi Arabia ta ci gaba da faɗaɗa.
To amma kar mu manta kuma tuni dama Amurka tun yaƙin duniya na ɗaya ta samarwa da Yahudawan Isra'ila gurbi a yankin Palestine. Saboda haka tuni Amurka ta fara yin dashe na wata babbar karyar farautarta a yankin Gabas ta Tsakiya, wato ita ce Isra'ila. Don haka tuntuni dama tana da wata ƙasa da ta dasa wadda take yi son yin amfani da ita domin cimma muradanta a Gabas ta Tsakiya. To amma ta ɓangaren diplomasiya, ga wannan zama da ake da shugaba Roosevelt da Sarki Abdulaziz na Saudi Arabia, inda suka kulla yarjejeniyar cinikayyar harkar man fetur da harkar tsaro. To a wannan lokaci kuma idan muka sake duba yaƙin cacar baki na Cold War tsakanin Amurka da Soviet Union daga ƙarshen shekarun 1940 zuwa farkon shekarun 1990, manufofin Amurka sun kasance ƙarƙashin tasirin gasa tsakanin manyan ƙasashe masu ƙarfi, wato tsakaninta da Rasha. Musamman ita Amurka ta fuskanci Rasha na iya samun tasiri a Gabas ta Tsakiya, wadda wannan yanki duk ƙasar da ta samu tasiri a yankin to za ta zama ita ce ƙasa mafi ƙarfi. Don haka Amurkan ta mai da hankali. Akwai dokar da aka yi wadda ake kira Truman Doctrine a shekara ta 1947, da dokar da shugaban Amurka Dwight Eisenhower ya tabbatar ita ma cikin shekarun 1957, sun bayyana ƙudurin Amurka na kare ƙasashen Gabas ta Tsakiya daga barazanar yaɗuwar kwaminisanci, wato manufofin daular Rasha. Juyin mulki da hukumar CIA ta taimaka wajen kifar da Prime Minister Iran Muhammad Mossadegh a shekara ta 1953 shi ba ya nuna yadda Amurka ta fi fifita muradun tsaro da tattalin arziki akan ƙa'idojin demokaradiyya, wato ƙa'idojin girmama mutuncin 'yancin ɗan adam da 'yancin ƙasashe. Domin ga Amurka ta yi kutse ta hanyar wato hukumar leƙen asirinta, an tumɓuke wani shugaba a Iran, wato Muhammad Musaddiq, wanda Amurkan take ganin barazana ne ga manufofinta a yankin Gabas ta Tsakiya. Masana kamar su Melvin Rafa sun yi nuni da cewa tsoron rasa damar samun man fetur da wuraren dabarun sufuri irin su kogin Suez da yankin kogin Maliya, wato Red Sea, da yankin kuma Persian Gulf, yankin tekun Fasha, su ne suka rinjayi matakan Amurka a wannan lokaci. Wato Amurka ta saka kwalafaci sosai akan waɗannan ɓangarori, wato ɓangarorin sufuri na shige da ficen teku, abin da ya shafi mashigar tekun Fasha, Persian Gulf, zuwa tekun Maliya, wato Red Sea, zuwa mashigar Suez Canal wadda ta ratsa ta Misira, ta yanke ta shiga Mediterranean Sea, ta sadar da yankin Gabas ta Tsakiya da Turai. Waɗannan mashigai Amurka ta kalle su a mashigai masu matuƙar muhimmanci ta ɓangaren wato tsaronta na harkar shige da ficen jiragen ruwanta na yaƙi da kuma shige da ficen jiragenta na dakon man fetur, wato na dakon man fetur kenan, da kuma shige da ficen jiragenta na 'yan kasuwa na ruwa. To waɗannan sun janyo Amurka ta mai da hankali sosai a yankin Gabas ta Tsakiya a waɗannan shekaru. Uwa uba kuma manufar samun man fetur da yake gashi nan da yawa a yankin Gabas ta Tsakiya. To mu ƙara duba bayan yaƙin ƙarshen cacar baki, wato Cold War, a shekarun 1991, lokacin da abokiyar adawar Amurka, wato Soviet Union ɗin Rasha, ta tarwatse, to manufofin Amurka a Gabas ta Tsakiya sun shiga sabon salo na rinjayen iko ba tare da ƙalubale ba. Yaƙin Gulf, wato na shekara 1990 zuwa shekara ta 1991, wanda aka yi tsakanin ƙasar Iraq, Iran da Kuwait. To Amurka ta shiga wannan yaƙi ƙarƙashin jagorancin shugaba George Herbert Bush kan mamayar Kuwait da Saddam Hussein ya yi. Wato shugaban Iraki Saddam Hussein ya mamayi Kuwait da sunan cewa dama Kuwait ai wani ɓangare ne na Iraki. To wannan mamayar da ya yi, sai ƙasar Amurka ta shiga yaƙin. To wannan ya nuna shirye-shiryen Amurka na amfani da ƙarfin soja tare da haɗin gwiwar ƙasashen duniya domin kare tsarin yankin, wato muradanta a yankin Gabas ta Tsakiya. Domin shi yankin Kuwait yanki ne mai matuƙar arzikin man fetur, wanda Amurka take ganin in Iraki ta ƙara haɗewa da su, wato Amurka za ta samu ƙarancin fitar da man fetur da take tatsa daga wannan yanki. To haka kuma idan muka duba a kan batun hare-hare Da aka kai na September 11 na shekara ta 1900 da na shekara ta 2011, wato harin da ake ganin wato 'yan Alka'ida su Osama bin Laden sun kai kan tagwayen gidaje na wato cibiyar kasuwanci ta duniya, World Trade Center, a birnin New York. To manufar Amurka tun daga wannan manufar Amurka ta manufar tsaron Amurka ta karkata sosai zuwa yaƙi da ta'addanci, inda Amurka ta mai gurbin manufar kange barazana da mayar da hankali kan tsaron cikin gida da waje. A cewar Pawan Karges, wani masani akan al'amuran yau da kullum na duniya, ya ce wannan sauyi ya ƙara tsananta tsoma bakin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya tare da sauya daidaiton iko a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya. Wato kamar yadda wasu ke kallo, Amurka tun daga wannan hari da aka kai mata gaba ɗaya ta ƙara mai da hankali akan yankin Gabas ta Tsakiya, ta ɗau wani salo duk dai don a ƙoƙarinta na samun iko a da cewar ita za ta dinga yaƙar masu 'yan ta'adda, musamman ƙungiyoyi irin su Alƙa'ida da su Taliban. Haka kuma ɗaya daga cikin manyan muradun Amurka a Gabas ta Tsakiya shine kare albarkatun makamashi, kamar yadda muka faɗa, musamman man fetur da iskar gas. Tun tsakiyar ƙarni na 20, wato 20th century, kamar shekaru 50-60 da suka gabata, hakan ya tabbatar da wadataccen man fetur daga yankin Gulf, kuma ya kasance muhimmin ginshiƙi na tsaron tattalin arzikin duniya da kuma tsaron ƙasa na Amurka. Masani Daniel Yergin ya bayyana man fetur a matsayin babbar kayan dabaru da ke tafiyar da tsoma bakin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Wato Amurka tana fakewa da man fetur, wato shi ma a matsayin wani dalili da yake sawa ta tsoma baki kuma ta shiga cikin al'amuran da suke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kafuwar rundunar CENTCOM a shekara ta 1983 ta nuna yadda Amurka ta ɗaure wannan manufa da tsari na dindindin. Wato Amurka ta tabbatar da ikonta a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani muhimmin buri kuma na Amurka shine kare tsaron ƙasar Isra'ila, wato babbar karyar farautarta wadda take goyon bayanta tun kafuwarta a shekarar 1948. Dalilin wannan goyon baya, a fahimtar wasu masana, sun hada da manufofin dabaru, ɗabi'u da kuma matsin lambar siyasar cikin gida. Masana kamar su Michael Barnett sun bayyana cewa goyon bayan Amurka ga Isra'ila yana da alaƙa da ƙimar demokaradiyya da kuma lissafin tsaro wanda ya samo asali tun daga yaƙin cacar baki da bayansa. Wato ita Isra'ila ta kasance ƙasa ce mai kare muradun Amurka yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka mu ƙara dubawa tsoma bakin shugaba Jimmy Carter a yarjejeniyar Camp David ta shekarar 1978 tsakanin Anwar Sadat, shugaban ƙasar Misra, da Menachem Begin, shugaban Isra'ila, wato Prime Minister Isra'ila na wannan lokaci, na daga cikin fitattun misalan wannan manufa ta Amurka na tsoma baki a yankin Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda kuka sani, ita Isra'ila tun da aka kafa ta a yankin Palestine ake ta rigima da ita da ƙasashen Larabawa. To ɗaya daga cikin ƙasashen da suka tsananta rigima da Isra'ila ita ce ƙasar Misra, wato Egypt. To Amurka ce ta daidaita wannan rikici lokacin shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter ya janyo shugaban Misra Anwar Sadat da Firaministan Isra'ila Menachem Begin, ya kai su yankin, wato aka je wani yanki a can, wato yankin Finland ne, aka yi wani zama da ake kira Camp David Accord, inda aka yi sulhu kuma aka daina rigima tsakanin Misra da Isra'ila, wanda hakan ya tabbatar da Misra ta zama ƙasa ta farko ta Larabawa da ta yi sulhu da Isra'ila. Haka kuma yaƙi da ta'addanci wanda Amurka ta bayyana yana cikin muhimman ginshiƙai na manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman bayan harin da muka faɗa muku na September 11 na shekara ta 2001. Amurka ta farwa ƙungiyoyi irin su Alƙa'ida da ISIS, kuma wanda suka kasance a matsayin barazana kai tsaye ga tsaron Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Takardun National Security Strategy na gwamnatin George Bush Junior sun jaddada manufar kai farmaki kafin a kai hari. Wato Amurka ta mai da muhimmanci wajen neman waɗannan.
Wato ƙungiyoyi wadda ta ayyana matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, kuma kullum cikin farautar su take. Saboda haka Amurka tana justifying ɗin shigarta cikin Gabas ta Tsakiya da wannan dalili, wato tana ƙara jaddada shigarta cikin Gabas ta Tsakiya kane kane domin yaƙi da ta'addanci, tana fakewa da wannan wato manufa ta yaƙi da ta'addanci. Haka kuma hana yaɗuwar makaman ƙare dangi, musamman makaman nukiliya, na daga cikin muradun Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Misali, shirye-shiryen nukiliyar Iran, ƙasar Iran, sun zama babban abin damuwa tun farkon shekarun 2000, wanda ya haifar da takunkumi da yarjejeniyoyi akan ƙasar Iran ɗin. Wato duk da cewa Kenneth Waltz ya yi hujjar cewa makaman nukiliya na iya kawo daidaito ta hanyar tsoratarwa, shugabannin Amurka sun yi watsi da wannan ra'ayi saboda fargabar rikicewar yankin. Saboda haka dai Amurka tana ƙara fakewa da cewar tana hana yaɗuwar makamai masu haɗari, musamman yadda Iran ta himmatu wajen tabbatar da makaman nukiliyarta a yankin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka akwai ƙasashe da yawa da suke son za su motsa wajen ganin sun mallaki makami mai linzami a Gabas ta Tsakiya. To wannan ya janyo Amurka ta firgita kuma ta ƙara tabbatar da tsayuwarta a cikin wato yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka ne Amurka take da sansanonin soja da yawa a yankin Gabas ta Tsakiya, duk dai don hana wato yaɗuwar makamai a cewarta. Duk da ita Amurkan tana da waɗannan makamai na ƙare dangi, babbar karyar farautar ta Isra'ila tana da su, manyan 'yan kanzaginta ƙasashen yamma na Turawa irin su Ingila, Faransa, duk suna da su. Amma ita Amurka ba ta son wata ƙasa ta samu saboda abin da wasu suka kira da baƙin zalunci. To duk dai idan muka haɗa waɗannan bayanai, Amurka ta dogara sosai da ƙulla ƙawance da ƙasashen yankin domin cimma muradunta. Idan muka duba dangantakar Amurkan da Saudiya, Masar, Jordan da ƙasashen Gulf, ba ta damar yin tasiri ba ba tare da mulkin kai tsaye ba. Ƙa'idar da wasu masana harkokin duniya da suka kira balance of threats ta Stephen Walt ta bayyana dalilin da ya sa ƙasashe ke haɗuwa da Amurka domin fuskantar barazana irin ta Iran ko ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi. Tallafin soja da sayar da makamai sun zama muhimman kayan aiki. Wato Amurka ta jaddada alaƙarta da ƙasashen Gabas ta Tsakiya waɗanda muka ambata ta hanyar wato yi musu barazana domin yi musu ƙullalliya. Duk ƙasar da ta ƙi bi, Amurka na iya shirya mata ƙullalliya wajen abin da Amurkan take amfani da shi na regime change, ta ƙulla ma ƙullalliya a cikin gidanka, 'yan ƙasar ka su ma barazana ko su ma bore domin buƙatar neman canji a ƙasar ka. Saboda haka shugabanni suna gudun wannan bore da Amurka ke kan iya ƙulla musu. Na biyu kuma, Amurka kan tana nuna musu za ta ba su fa taimakon tsaro na soji da makamai in suka ba ta haɗin kai, suka ɗauke ta a matsayin uwa. Saboda haka ƙasashe da dama sun ba da kai bori ya hau saboda waɗannan tsare-tsare na Amurka, musamman ta ɓangaren tabbacin soja. Da mu ƙara duba, diplomasiya da shiga tsakani wajen sasanci sun kasance ko muhimman hanyoyin da Amurka take amfani da su domin tabbatar da ikonta a Gabas ta Tsakiya. Idan muka duba, za mu ga musamman a irin taro da aka yi na yarjejeniyoyi na zaman lafiya, musamman domin tabbatar da kawo ƙarshen rigimar Falasɗina da Isra'ila, kamar taron da aka yi a Madrid da shekara ta 1991 da yarjejeniyar da aka yi a birnin Oslo shekara ta 1993, sun nuna rinjayen Amurka a wannan fage na wato haɗakar diplomasiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani masani, William Cart, ya bayyana cewa wannan rinjaye ya samo asali ne daga ƙarfin Amurka da tasirinta akan wato karyar farautar ta Isra'ila. Haka hanyoyin tattalin arziki kamar takunkumi da tallafin kuɗi su ma suna taka muhimmiyar rawa.
A wajen tabbatar da muradai da manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Takunkumin da aka kakaba wa Iraki cikin shekarun 1990 da wanda aka kakaba wa Iran bayan juyin juya halin kafa gwamnatin musulunci ta su Ayatollah a shekara ta 1979, da kuma wanda aka kakaba wa Syria bayan shekara ta 2011 lokacin da rigimar faɗan wato cikin gida, civil war na Syria, ya ɓarke a kan gwamnatin wato Bashar al-Assad, sun kasance kayan matsin lamba wanda Amurka ta dinga amfani da su wajen matsawa ƙasashe a yankin Gabas ta Tsakiya domin su bi su kuma yi biyayya ga muradanta. Masani Robert Pape ya nuna cewa takunkumi na iya yin tasiri idan an haɗa su da barazanar amfani da ƙarfi. Don haka Amurka ta yi hakan. Ƙarfin soja kuma shine hanyar da tafi bayyana manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Sansanonin soja a yankin Bahrain, Qatar da Kuwait da Saudi Arabia da yankin wato kogin Maliya, Red Sea, da yankin gabar kogin Persian Gulf sun baiwa Amurka damar kai farmaki cikin gaggawa ga duk wata ƙasa a Gabas ta Tsakiya da ta ƙi bin umarninta. Masani Barry Posen ya yi hujjar cewa wannan rinjaye na soji yana kare abokan hulɗa, amma yana iya haifar da tsawaita rikice-rikice da kuma tsoratar da su. Wato duk ƙasar da ta bi Amurka, waɗannan sansanin sojoji na Amurka sukan zame mata kwanciyar hankali, domin Amurka kan iya amfani da su domin kare wannan ƙasa da take bin Amurka. Amma a wani hannun kuma suna zama barazana da wato tsoro ga ƙasashen da suka ƙi bin manufofin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Saboda haka amfaninsu guda biyu ne a yankin Gabas ta Tsakiya. Idan muka duba mamayar Iraki cikin shekara ta 2003 ƙarƙashin shugaba George Bush, ta nuna amfani da ƙarfi ba tare da cikakken goyon bayan duniya ba, domin Amurka ta ayyana za ta afka cikin Iraki, ƙasa mai 'yanci, ƙasa wadda take a tsarin dokar duniya babu wata ƙasa da za ta iya afka wata ƙasa, babu dalili. Amma Amurka ta afka cikin ƙasar Iraki bisa wasu hujjoji da suka shafi cewar Iraki tana wato amfani da ko tana ƙirƙirar makami na ƙare dangi na nukiliya. To wannan ya sa Amurka ta afka ciki, wanda hakan karya dokokin wato duniya ne a duniya, wato national conventions, international laws ba su ba da damar wata ƙasa ta afka wata ƙasa ba. Haka kuma tsoma bakin Amurka Afghanistan cikin shekara ta 2001, idan muka ƙara komawa baya, ya nuna sabon salo na yaƙi da ta'addanci, inda aka kifar da gwamnatin Taliban saboda ba da mafaka ga Osama bin Laden. Bruce Hofmann wani masani ne da ya bayyana hakan a matsayin sauyi a tsarin tsaron Amurka. Mu ƙara matsowa kusa kuma, cikin shekara ta 2011 Amurka ta marawa wato ƙungiyar tsaro ta NATO baya wajen kifar da gwamnatin Muammar Gaddafi lokacin Arab Spring, wato juyin juya hali na guguwar sauyin mulki na ƙasashen Larabawa. Duk da hujjar responsibility to protect, wato haƙƙin kariya ga al'umma, Alan Kaufman, wani masani, ya yi nuni da rushewar ƙasar da ya biyo baya. Wato dai Amurka ta yi amfani da ƙarfinta, ta yi kutse a cikin al'amari na cikin gida na ƙasar Libya, domin ƙasar Amurka da NATO su ne suka shiga suka ɗaiɗaita Gaddafi da gwamnatinsa, har 'yan adawa suka samu damar nasara a kansa, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. To wannan duk yana ɗaya daga cikin yadda Amurka take bin muradanta da yadda take ƙaddamar da manufofinta. To a taƙaice, hare-haren da Amurka ta kai kan shugabannin ƙungiyoyi da mutane masu tasiri, irin kashe su Bakar al-Baghdadi cikin shekara ta 2019 da Janar Qasim Soleimani, shugaban rundunar tsaro ta ƙasar Iran, sun nuna sabon salo na kai farmaki na kai tsaye wanda Amurka yanzu ta ɗauka. Daniel Berman ya bayyana hakan a matsayin dabarar raunana abokan gaba ba tare da shiga cikakken yaƙi ba, ko da yake yana ɗauke da haɗarin tayar da rikici. To yanzu Amurka abin da ta ɗauka kenan, tana bin shugabanni tana kashe su, musamman shugabannin da suka tayar mata da ƙayar baya, take ganin su a matsayin wasu wato illa ga tsaronta. To a taƙaice manufofin ƙasar Amurka suna da yawa, amma kamar yadda muka faɗa muku, muhimman manufofin Amurka shine guda uku nan. Ta mai da hankali akan dalilai uku: harkar man fetur da gas.
Yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne mai tarihi da tasiri a al'ada da ci gaban duniya. Haka kuma yankin Gabas ta Tsakiya na strategic location, wato tsakiyar duniya ne. Duk wani shige da fice na harkar kasuwanci da harkokin tattalin arziki da harkar tsaro yana shiga ta yankin Gabas ta Tsakiya. Ita ce yankin da komai sai ya ratsa ta cikinta. Saboda haka Amurka ta ɗauki yankin a matsayin wani yanki mai matuƙar muhimmanci, wanda matuƙar ta zamana ita ce ƙasa mafi tasiri a nan, to lallai ikonta a duniya zai ci gaba da wanzuwa. Wannan shine bayanin a taƙaice.